Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na biyu, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Vikira TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, sabili da idan muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu a sanar da ku. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Tsoho Huzaifa ibn Usman ya ci gaba da faɗin: Ubangiji Maɗaukakin Sarki shine wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, shine Ubangijin da ya halicci dukkan mutane da dabbobi da duwatsu da duk wani abin da ka tsinkaya a cikin wannan duniya da ma ita kanta duniyar baki ɗayanta. Allah Subhanahu wa ta'ala shine ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai a cikin kwanaki 6, sannan ya ɗora su akan al'arshi. Shine Ubangijin da ido ya faku daga ganinsa, kunne ya gaza ga sauraronsa, Ubangijin Annabi Ibrahim alaihi salat, Ubangijin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare sa. Tun sa'in da tsoho Huzaifa ya fara bayaninsa, jikin Muhaisin ya mutu, ya ji zuciyarsa ta karkata ga wannan addini. Nan da nan ya dubi tsoho Huzaifa ya ce, ya kai wannan tsoho, haƙiƙa na ji zuciyata ta karkata ga wannan addini naka, duk da kuwa na kasance da ni da mahaifiyata a da ba ma da wani addini, ba ma bautar komai, kawai dai mun san muna rayuwa. Maza ka sanar da ni yadda zan yi na shiga cikin addinin nan naka ta Islama. Farin ciki ya kama tsoho Huzaifa sa'ad da ya ji hakan, a take ya biya wa Muhaisin kalmar shahada ya maimaita, sa'an nan suka ci gaba da tafiya. Bayan sun ɗau kimanin kwanaki 2 suna tafiya a tare, tsoho Huzaifa na koyar da Muhaisin abubuwan da suka danganci addinin Musulunci. A rana ta biyu ne bayan sun idar da sallar isha'i suka hura wuta domin jin ɗumi, suna zazzaune a gaban wutar. Tsoho Huzaifa ya dubi Muhaisin ya ce, kai ko yaro, na sha'afa ban tambaye ka tarihinka ba da garin da ka nufa. Ko da jin wannan tambayar sai Muhaisin ya ɗan gyara zama, sannan ya kwashe dukkan labarinsa ya gaya wa tsoho Huzaifa, ya ƙare da cewa, kaji, wannan shine labari na da dalilin fitowa ta da gida, kuma na ɗau alƙawarin ba zan taɓa komawa ga mahaifiyata ba face da kan makashin mahaifina Sarki Humais. Amma kai ko menene labarinka da labarin birninku? Muhaisin ya ƙarasa maganar tasa da tambayar tsoho Huzaifa. Tsoho Huzaifa ya dubi Muhaisin ya ce, kamar yadda na sanar da kai a baya, sunana Huzaifa ibn Usman, ni ɗan birnin Nurul Islam ne, ƙasarmu na gaba kaɗan, tafiyar kwanaki 6 za mu yi mu isa. Ba komai ba ne ya fito da ni daga gida ba face yaɗa addinin Musulunci a duniya. To ina cikin wannan tafarki ne na iske waɗancan ƙartin da ka ceci rayuwata daga hannunsu. Ko da na iso gare su sai na yi musu sallama, babban su ya ɗago kai ya dube ni, daka mani tsawa ya ce, waye kai da har za ka biyo ta wannan daji sannan ka ratso zuwa sansaninmu? Na dube shi a natse na ce, sunana Huzaifa ibn Usman, na zo gare ku ne da addinin tsira, addinin Musulunci. Ya ku wayannan mutane, ina kira a gare ku da ku yi watsi da duk ababen bautar da kuka riƙa. Ku riƙi Ubangijin nan da ido baya iya ganinsa, kunne baya iya jin zancensa, wannan Ubangijin da ya halicce ku don ku bauta masa, sannan ya ni'imta ku da ni'imominsa. Ai tun kafin ma na ƙarasa magana ta, shugaban dakarun ya sake daka min tsawa a karo na biyu, sannan ya dube ni ya ce, wato kai kana nufin mu hannu ga bautar gumakanmu da wuta? Lalle ka tabbata taɓaɓɓe, kuma dole mai maka hukunci akan hakan. Yana gama faɗin hakan ya dubi ga yaransa ya daka wasu tsawa ya ce, ku kawo min malalacin tsohon nan, ku ɗaure shi jikin bishiyan nan. Aiko bai gama rufe bakinsa ba wasu tika-tikan samari su uku suka yi kaina, suka kama ni suka ɗaure jikin bishiya. Wannan shugaban nasu da ka kashe ya zo gare ni, fuskarsa na yatsine, nan ya umarci yaransa su hura wuta. Nan da nan ko suka hura, ya sanya ƙarfe cikin wutar, ya ci gaba da azabtar da ni har lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'ata ya turo ka gare ni ka tseratar da ni daga wurinsu. Tsoho Huzaifa ya ce, a cikin labarin da ka sanar da ni na ji ka ambaci sunan Sarki Humais na birnin Tehran. To ka sani shi wannan sarki watanni 3 baya ya yi hawa ya zo har birninmu ta Nurul Islam da nufin ya yaƙe mu, ya ƙona birninmu, sannan ya kashe kowa da kowa da ke cikinsa. Amma Allah bai bashi iko ba, al'amarin kuwa duk ya faru ne sanadiyyar labarin gimbiyarmu Zaharatu da ya samu.
Sarkinmu sunansa Ubayyu ibn Hubairu. Sarki Ubayyu na da matar aure guda ɗaya mai suna Fatimatu, kuma yana da ‘ya guda ɗaya mai suna Gimbiya Zaharatu. Gimbiya Zaharatu ta kasance kyakkyawa na gaban kwatance, domin ko ran da aka haife ta, matan da suka amshi haihuwarta sai da suka tsorata da tsananin kyawunta, suka ruga ga sarki suna cikin tashin hankali, suka sanar da shi matarsa Fatimatu ta haifi aljana. Sarki ya cika da mamaki gaya, ya tafi ga matarsa da kansa, ya ɗau jaririyar yana dubanta, shi ma kansa sai da ya tsorata da kyawun jaririyar. Amma san bai kawo cewa aljana ba ce. Sarki ya yi farin ciki matuƙa da samun ‘ya. Da ranar suna ya zagayo, aka sanya wa yarinyar sunan Zaharatu saboda tsananin kyawunta. Tun yarinya Zaharatu na 'yar shekara 5 manyan sarakunan duniya ke tururuwa wurin neman wa 'ya'yansu aurenta, har Allah ya nufa ta girma ta cika shekaru 20 a duniya, inda asalin kyawunta ya bayyana. Sarakuna, tajirai da manyan 'yan kasuwa kuwa suka yi ta tururuwa a fadar Sarki Ubayyu don neman auren Gimbiya Zaharatu. Duk sarki ko tajirin da ya zo wurin sarki neman aure, sai Zaharatu, sai sarki ya ce da shi, ya kai wannan ɗan sarki, ka je ka nemi amincewar Gimbiya, muddin ta yadda ta aminta da kai a matsayin wanda za ta aura, to ba makawa zan aura ta gare ka, muddin kuma ta ce a'a, sai kai haƙuri, don ni ba zan aurar da ‘yata ga mutumin da ba ta ƙauna ba. Su ko tajirai a duk sa'in da Sarki Ubayyu ya faɗa masa haka, sai su tafi wurin Gimbiya Zaharatu don neman amincewarta, ita ko kallon su ma ba ta yi, ballantana ta kula su. To a irin haka ne labarin Gimbiya Zaharatu ya riski Sarki Humais na birnin Tehran. To jama'a, a nan za mu dasa aya cikin littafin Namijin Gaske, littafi na biyu, wanda ne Shirihu Usman ke karanto muku a nan tashar Vikira TV. Za mu ci gaba idan Allah ya kai mu gobe. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman kararrawa, sabili da a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu a sanar da ku. Mun bar ku lafiya.